A title ɗin da na sa, na ce 70% na dalilin da yasa aka yi duk yadda za a yi sanata ba zai tsaya takara ba, addini ne. An samu wata ƙungiya ta wani addini a Najeriya wanda wannan ƙungiyar kowa ya san ba ta ƙaunar Musulunci da Musulmi a garin Jos ɗaya. Sannan da wani wanda aka ba shi mukami manya daga cikin mukami na ƙasar nan biyu a garin Jos, wanda an san ba zai taɓa ƙaunar Sanata Shehu Buba ba, da wani gundumeman mutum wanda yake jihar Taraba, aka haɗu zuwa matar wani babba wanda ke Abuja zuwa ga shi babban gaba ɗaya, aka rubuta petition zuwa ga wani babba ana tuhumar sanata da ababe guda huɗu.
Ƙarya kake yi, asalin ta'addanci. Ƙarya kake yi, asalin ta'addanci. Wallahi addu'ar mu ce ta hana Shehu Buba fitowa takara. Addu'ar mu ce ta hana Shehu Buba takara. Ba wani wai Kiristoci sun haɗa kwamiti, wasu munafukai daga Katsina sun haɗa kwamiti. Babu yadda za a yi ɗan ta'adda ya zo ya mulki 'yan mutanen Bauchi. Ƙarya kake yi. Kai kanka ba mu yadda da kai ba, kai ma ɗan ta'adda ne. Kai kanka da kake wannan magana da kai, na rantse da Allah, idan wata shari'a, idan a wata ƙasar ne, da kai da Shehu Buban da Nuhu Ribadu ɗin da duk wanda muka same shi dumu dumu da ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, na rantse da Allah da bai ma kamata ya fito midiya ya dinga yin magana ba. Amma saboda kun raina hankalinmu, kun raina hankalin 'yan arewa, har ku ne za ku zo ku dinga defending ɗin, kuna kariya wa ɗan ta'adda ɗan uwanku wanda ya ɗaura gindi da ku wajen yadda za a yi a wanke sa. Ƙarya ne. Addu'ar talakawa ce ta hana Shehu Buba takara. Addu'ar mu ce da kuma kiran da muka dinga yi muna nuna wa duniya lokacin da yake ɗaurewa 'yan ta'adda 'yan uwansa Fulani, 'yan ta'adda, 'yan ta'adda, da shi da su ɗin gabaki ɗaya 'yan ta'adda ne, wanda kai ma mun ganka a cikin gidansa, mun ga irin kuɗaɗen da aka baka, mun ga lokacin da ya sa ka a gaba kuka dinga shiga jeji inda sojoji ba za su iya shiga ba. Lokacin da kuka gaji, duniya ta gano ku, ko koma gefe kuka yi shiru. Kuna tunanin mun manta ne? Kun zo kun fake da addini kuna zaluntar mutane, kuna kallo ana sace-sace, ana kashe-kashe, ba za ku fito ku yi jijiyar wuya ba, ba za ku fito ku yi ihu domin a samu sauƙi ba. A'a, da yake yanzu an je an taba dan ta'adda dan uwanka, an taba dan ta'adda dan uwanka, ka zo kana tada jijiyar wuya, kana cewa wai wasu mutane ne daga Jos suka hana shi takara. Wai ku me kuka ɗauki mutane ne? Me kuka ɗauke mu ne? Ba mu da hankali ne ko ba mu da tunani ne? Kun zo kun fake da addini, kuna cin amanar manzon Allah, kuna cin amanar addinin Musulunci. Munafukan banza, munafukan yobi. Har kai ne zaka buɗe baki ka ce wai wasu manya manyan mutane ne, wai wasu kungiyoyi ne suka hana Buba takara, wai wasu kungiyoyi ne suka hana Buba takara. Kana tunanin mun mance ne? Kana tunanin mun mance ne? Wai me yasa ne yadda kwakwalwar ku take a doshe, kuma haka kuke a doshe ne? Me ku ɗauke mu ne? Har ka fito kana cewa wasu daga Katsina ne. Dan ta'adda ne, kuma dole mu kira mu ce dan ta'adda ne. Kai da kake daure mai gindi ma, kai ma dan ta'adda ne. Yadda in kuma yadda muka ga yadda duniya ta kama shi dumu dumu, kai ma haka aka kama ka dumu dumu. Wai kana tunanin lokacin da kace mun mance, kace da yan bidiya a gari gwara yan bindiga a gari, kana tunanin mun mance ne? Kana tunanin cewa mun manta lokacin da kace da yan bidiya a gari gwara yan bindiga a gari? Eh, kana tunanin mun mance ne? Saboda ba a kashe danginka ba, ba a kashe ƴaƴanka ba, ba a tayar da garinku ba, ba a kashe ƴan uwanka ba, ba a kashe iyayenka ba, ka zo kace gwara ƴan bindiga a gari. To Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen waɗanda aka kashe iyayensu, aka ƙona danginsu, aka hana su noma, aka hana su noma, aka hana su zauna a cikin garinsu. Allah ya sa abin da ya faru akan su kai ma ya faru akan ka, tunda ba tsoron Allah kuke yi ba. Munafukan banza, munafukan yofi kawai. Kuna ɗaurewa ƙarya gindi, kuna ɗaurewa ta'addancin gindi, kuna cin amanar Alkur'ani, kuna cin amanar addinin Musulunci, kuna cin amanar 'yan ƙasa. Ba ku da kishin ƙasa. A samu mutum dumu dumu da ba sharri bane, ba ƙage bane, duniya ta gani, duniya ta gani, suna ɗaurewa danginsu 'yan ta'adda. Wai har ka fito kana cewa wai wasu ne daga Jos, wasu ne daga Bauchi, wasu ne daga Katsina. Ƙarya kake yi. Addu'ar mu ce, addu'ar mu ce da shi da Shehu Buba da iri-irinku, duk sai Allah ya tona muku asiri. Mun nuna duniya cewa ba arewa ce a ranku ba, asali kashe-kashen da ake yi da sa hannunku a ciki. Munafukan banza, munafukan yofi. Har wani kana tada jijiyar wuya. Ina ma wannan tada jijiyar wuyar da kake yi, mutanen da ake sacewa da abubuwan da suka yi tsada ka fito kana faɗa? Ina ma wannan jijiyar wuyar da kake yi, yan bindigan da ake tura wa kuɗi suna tada gari, suna koran mutane, an rasa yadda za a yi da su, ina ma akan shi kake yi? Sai akan ɗan ta'adda ɗan uwanka. Munafikin banza, munafiki.
Ƙasar Rasha ta mai da mugayen hare-hare bayan hare-haren da Ukraine ta kai mata a guraren tonon manta.
Ƙasar Rasha yau ta kai mugayen hare-hare a babban birnin da ƙasar Ukraine, wato Kiev, inda ta yi amfani da supersonic guda 90, kuma kowannen su ya samu target, ya sauka a inda ake so ya sauka. Kuma sannan ta yi amfani da jirage mara matuki na Jamhuriyar Musulunci ƙwaya 600, shi ma kuma ya sauka gabaki ɗaya. Ta yi mata duka, ta yi mata ɓanna fiye da yadda kuke tunani, wanda duka ta yi mata gabaki ɗaya za a iya cewa babu wani ɓangare da wasu gurare wanda wannan hare-haren bai kai bai sauka ba. Ƙasar Rasha dai ta canja hare-harenta, inda da take kaiwa bare ɗin sojoji ko kuma guraren ma'adanai ko kuma guraren kai. Bayan dai ta gama mamayewa ga baki ɗaya, dan a cikin kashi 5 na Ukraine za a iya cewa kusan kashi 3 yana hannun Rasha, kashi 2 ne yake hannun Ukraine. To a yau ɗin nan fa ta kai mugayen hare-hare a babban birnin Kiev, kuma ta yi ɓanna sosai, ana tunanin ma an yi asarar rayuka sosai. A daidai lokacin da wasu ƙasashe suke gayyatar Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya kawo musu salon yadda yake kare hare-haren ƙasar Rasha, a lokacin da ƙasar Rasha take tunanin take barin su, take bari, ko kuma suke ganin cewa sun samu wani lago, ya samu wani lago ne yadda zai ya kare hare-harenta. Har wasu ƙasashe ne suke zuwa suke ba da kuɗaɗe, inda suke ba da kuɗaɗe kuma suke ba da kuɗaɗe, musamman ƙasashen Larabawa, suke ba shi Zelensky kuɗaɗe da kuma kayayyakin, da kuma ya zo ya nuna musu salon yadda yake kare hare-haren jirage mara matuƙi na Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙananan jirage. To gashi dai a yau ɗin nan ƙasar Rasha ta ƙare mai tumbur bayan karɓan kuɗin da yi. Ƙasar Rasha ta yi amfani da jirage mara matuƙi, duk da ƙwarewa da ƙasar Ukraine take da shi wajen kare hare-hare, amma yau ta yi amfani da shi jirgi mara matuƙi na Jamhuriyar Musulunci har ƙwaya 600, inda ƙasar Rasha ta nuna musu cewa ta rabu da shi ne kawai, tana bin sa a hankali ne, saboda ba harin za ta yi gadan-gadan ba. Amma a cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma ce tsakanin jiya da yau, ƙasar Rasha ta nuna musu cewa ƙasar Ukraine ɗin kanta ba za ta iya kare kanta ba, barantana ma har ta je ta kare wasu ƙasashen da suke ta yunƙurin ɗaukan, suke ta ƙoƙarin ɗaukan shi Zelensky ɗin wajen kare ƙasashen su. To fa a yau ɗin nan ta kai musu mugayen hare-haren daga baki ɗaya, ba inda hare-haren jamhuriya, hare-haren Rasha bai kai a cikin ƙasar Ukraine ba, kuma yayi musu ɓanna sosai. Duk da ikirarin suna da abin kariya, wato suna da jirgi mara matuki wanda zai tunkari jirgin Jamhuriyar Musulunci ya kare shi, duk da wannan, duk da irin shirin da suka yi wa Kiev fa, yau ƙasar Rasha ta yi mata tumbar, ta mata mugayen hare-hare, kuma sannan ta jawo ƙasashen Europe, ko kuma ce maƙotansu, da yunkurin wanda suke ƙoƙarin kai musu, suke ƙoƙarin taimaka musu da cewa to fa ita ma yanzu ta dawo kan gabata wajen yadda za ta yi ta kare kanta kuma ta kai hari inda take so ta kai. Dama a Ukraine, in kun kula, babu birnin da ake ganin cewa birni ne mai aminci wanda ƙasar Ukraine take ganin cewa ta tsare shi, ta kare shi da abubuwan kariya, kuma za ta iya karewa, kuma za ta iya kai hari kamar shi wannan babban birnin Kiev ɗin. To gashi dai yanzu ƙasar Rasha ta yi mugayen hare-hare. Duk da ƙasar Rasha ta yi mugayen hare-hare, kuma hare-haren ya yi ɓanna sosai. Kuma me kuke tunani a wannan hare-haren? Kuma a daidai lokacin da suke yunkurin cewa za su kai wa Iran hari a cikin 'yan kwanakin nan, amma sai gashi ƙasar Rasha ta nuna musu cewa ba ita kanta Ukraine ɗin ba za ta iya kare kanta ba. Kuma sannan in ma suna tunanin cewa sun yi wa Ukraine tsarin da za ta kare kanta, ko da sun koma Jamhuriyar Musulunci wajen yakarta za su samu nasara. To gashi a yanzu ƙasar Rasha ta yi wa Kiev tsirara, kuma ta kai mata hare-hare. Kuma a yanzu magana da nake muku, tana ci gaba da kai musu hare-hare wajen yadda take tunanin cewa irin hare-haren da aka kai mata na bata mata guraren manta, za ta ɗauki fansa, kuma ba za ta sake barin irin wannan hare-haren ya sake faruwa ba. Kuma sannan za ta ci gaba da kai hare-hare. Kuma an ce idan har ta ci gaba da kai hare-hare, to fa ƙasar Ukraine za ta zama ba ta da daman, ba inda 'yan ƙasa za suke tunanin cewa an samu tsaro, ba inda shi shugaban ƙasa yake ganin zai samu tsaro kamar Kiev ɗin nan. Amma gashi a yau ɗin nan an yi ragargaza shi, an ci gaba kuma da ragargaza shi.